Idan da za ka fahimci sirri guda biyu da yake cikin rayuwa, to da ka samu sauƙi cikin gudanar da rayuwa, da ka samu kula da haƙƙin Ubangiji cikin gudanar da rayuwa. Wannan abin shine abin da Ibnul Qayyim yake faɗi Aljauziya, yake cewa duk daɗin saɓon Allah zai ƙare, sannan laifinsa ya dawwama. Duk kuma daɗi, wahala da ƙunci da ƙaƙaniƙaye na biyayya ma Allah zai ƙare, daɗinsa ya dawwama. Idan ka kalli waɗannan abu guda biyu, daɗi zai ƙare, azaban sai ya dawwama in na sabo ne, wahala zai ƙare, daɗin sai ya dawwama in na biyayya ma Allah ne. To sai ka hutar da zuciyanka akan komai, sabila da komai Allah Ubangiji ya kaddara yana da ƙarshe. Saboda haka sai ka ji tsoron Allah. Wannan a cikinsa da akwai wa'azi da ibra da abun kulawa ga duk mai neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Ata'illahi Sakandari ya faɗi cikin Alhikmatu Samina ce ashara, yace: ihalatuka al'amala ala wujudil faragi min ru'unatin nafsi. Ihalatuka al'amal.